Ka ce mata sun fi 1000, duka wanda suka fi 1000 nan duka koya musu karatu?
Eh, a kowanne dama da karatunsu na same su. Ka gane, a TikTok na same su. Kaga na ɗaya ba sa cikin group ina.
Kai.
Ba sa cikin group ina. Dama su, kana ji na, da karatunsu suke. Da na zo ne sai na zama ni abin da nake na take su, sai suka zo suke bi na a baya. Ka gane magana na? Dama suna cikin karatun, sai na zo na fi su kawai na gaba, sai suka zo suna bi na. Ba sa cikin group ina su wayannan ma ba sa group ina. Dama su da capacity su suke, ba sa group ina, ba sa ma hawa live ina. Dama suna da capacity din su. So amma ni tunda ina tara mutane, ina samun mutane, za su yi magana su ce ya aka yi ne kaza kaza, kuma in haɗa musu abin da a kwasi. Sannan kuma kaga a group na mata wajen 20 da wani abu ma sun yi aure wallahi.
Sun yi.
Sun yi aure a cikin group, suka haɗu suka yi aure, sai suka fita a group, sun fita ma a group, sun fita. Sai sun yi auren ma suke ce mu fa mun fita a group ka ba, mun yi aure mun fita ba. Sai in ce to yayi yayi, saboda mun faɗa ma dama group ka ba na haɗa aure ba ne. To mu mun fita tuntuni mun yi auren, sai yanzu ne muke faɗa ma mun fita. Sai in ce to shikenan, normal ne yayi.
Saboda me suke faɗa maka? Ko saboda kai ne malamin su?
Daga baya in sun yi auren ne suke faɗa musu, suke eh mana, suke ce ni na haɗa auren dai, amma dai ba su faɗa min ba, saboda ni in sun faɗa min ma ba abin da zai, tunda ni ba auren nake haɗa. Amma sun je sun yi auren su wajen wata 3, wata 4 ma yanzu suna tare. Sai kaga sun kira ni ma su ce min su ba sun yi aure fa, eh ba matsala, suna min fatan alheri, shikenan. Daga nan shikenan kawai.
Kuma kana gamuwa da mazan su?
A muna waya ne kawai, waya kawai muke yi, a waya kawai suke kira. Sun fita a group shikenan, sun yi auren su, a waya muke haɗuwa. Amma maganar wai rashin lafiya, wallahi lafiya ta kalau. Sun yi haka ne saboda mata su guje.
Kadda a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma hakan na da matuƙar muhimmanci. Mun gode.
Zahiri na Allah na mallafi shi kaɗai ya san me na aikata a duniya, shi gafurur rahimu ne. Allah ne kaɗai ya san.
Amma kuma an ce Gafurun rahimun kuma shadidul iqab, mai tsananin ɗaukan mataki.
Haka ne.
To, ai gafurun rahimun ne, amma kuma mai tsananin ɗaukan mataki ne. To yanzu a lamarin nan ka san akwai tsananin ɗaukan mataki, to yaya kenan? Me za ka ce mishi?
Na fahimta. Kaga wani ɗan ta'adda wai da bulala aka mun zan dawo layi. To ɗan ta'adda, ka zo ka taɓa ni.
Dan Allah ka rabu da ƴan comment ɗin nan.
Ba Iyayena sun taɓa ni ba wallahi. In ka ce zaka zo ka taɓa ni da sauransu, wallahi ka sha mamaki. Na rantsi da Allah dan bani wallahi.
Wai America, ka san wani abu kuwa? Kai ka san mutane so tari suna son ka rinka yin magana da ni. Da Allah ina so ku dora mini why America tare da heart, tare da zuciya ja a duka comment ɗin nan. Ya nuna maka masoyana yanda suke son ka. Tsaya ka gani.
Okay, to ai na ga wasu suna bad comment.
Don Allah a Yi haƙuri, dakata. Don Allah a cika mini comment ɗin nan duka da zuciya ja da why America. Bari ka gani. To.
Ai gaskiya kana da masoya, na gani.
A'a, bari dai ka gani. A'a, ai masoya na masoyanka ne. Kai ni matsala na, ni na rasa me ya same ka wai America. Mu muna son ka, muna faman mu janyo ka, kana tafiya can wajen wasu mutane. Ka diba ga comment.
Na gani, na gani.
To, ka gani? Mu muna son ka ne. Wai America, ka fahimta mu masoyanka ne, muna son ka. Muna son ka, ba ma so ka dawama a wannan tafiyar. Muna son ka. Tsaya kaɗan, ana kira nan, dakata. Yi wa
Kai wayanka. Gaskiya na gani. Zul akwai fans.
A'a, ina so ka gane, fans ina duk abin da nace suna ina ke so suna so. Ni ina ƙaunar ka wai America. Ina so ka fahimci wannan abun. Ka san menene ni sirrin da yasa nake ƙaunar ka kuwa?
Mm.
Ina ƙaunar ka saboda abu guda uku ne. Na ɗaya, kana karɓar kuskurenka. Na biyu, kana da taimako. Na san akwai mutanen da kana taimaka musu. Ka gane? Na uku, masha Allah tabarakallah, wai America.
Kana da baiwa wanda kai baka san da ita ba. Bai wannan mecece? Allah ya maka jama'a masoya. Allah ya baka wata ɗaukaka wanda mutane da kuɗinsu sun rasa ta. To amma matsalan ka kai ɗaya ne, baka yi amfani da wannan baiwar taka ba ta hanya mai kyau. Wannan fa kaɗai shine. Wai America, kai ka san kai celeb ne kuwa ko baka sani ba wai?
Na san ni a sosai ma, celebrity ne ni babba ma kuwa.
To masha Allah, tabarakallah, kai celeb.
Sai dai in ya samu aikin da zai samu kuɗi miliyan 1 ko kuma sama da haka. Ka ji mahaukaci tunda
To ai kai MJ ban ma san ka ba dai, amma dai zan dan taimaka ma promotion kyauta. Kai yanzu saboda me kake rayuwa? Duk wanda ya ce ma mahaukaci ne kai saboda kana son kuɗi, to shine mahaukaci. Ni ban ma san ka ba, kana cewa wai kai dan Kaduna ne. A Kaduna a ina kake? A ina kake a Kaduna? Ina ga inda nake shiga a Kaduna ma baka taɓa shiga ba. Inda nake shiga an kashe kuɗi 50,000, 100,000, 500,000, 200,000, baka ma taɓa taka gurin ba ma. Kana can cikin wani akurkinka, can cikin wata bukkarka, kana nan kana bidiyo kana wani magana. Allah na tuba. Eh, AC ma na san sai dai in ka je hotel ka sha shi, amma ɗakin ka baka taɓa sanin mene ake nufi da almukaifa ba. AC gashi nan. Eh, ci nan shi yana hura ne. Ka je kana mana magana ka, to saboda me kake rayuwa? Waya hannunka da me ka siye ta? Rigar jikinka da ka sa kai MJ da me ka siye ta? Wai ku zo kuna wani maganganu da sauransu. To idan baka son kuɗin, cire kayanka gaba ɗaya, wayar da ka siya ka je ka ba wani, komai ma ka ba da kyauta kawai. Ka zauna kawai shikenan. Ka ji, ka daina posting, ka daina komai na rayuwa. Tunda ba saboda kuɗi kake rayuwa ba, ka ji ko? Kuna rayuwa, kuna wani abubuwa wani lokaci a arewa kaman MJ dai ban san ka ba dai, amma na ma promotion kyauta, ka fahimta? Na ma promotion kyauta. Ni ba ƙara maganin ka zan yi a FYP na balle in ma bidiyo, tunda ba wani viral kake tafiya ba wanda ya san ka. Amma saboda ka ɗan kira Kaduna ne yasa na ce bari ɗan taimaka ma bidiyo a ɗan san ka, a ɗan bi ka, mutane na za su ɗan yi ma liking, ka ɗan samu ko na tuwo ne ka samu ka ɗan ci tuwo, ko tuwon dawa ne ko tuwon gero, MJ, ka gane? Amma an ka kuma cewa wai kuɗi kaza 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 kaza, to a hirɗinka saboda me kake rayuwa? Ko da yake babu talauci ya maka tutu, dole ka ce ba ka son kuɗi ko na abu. To ni ina buƙatar kuɗi, ina son kuɗi, kuma ba zan daina son kuɗi ba. Ka fahimce ni? Kai ka zauna talaucin ka, na ma promotion kyauta, ka gane MJ? Ban san ka ba, amma dai na ɗan taimaka ma saboda ka ɗan shafa Kaduna, ka gane?
Baya.
Wato Zul Abu Sha'af, wallahi ni fa lamarinka kullun ƙara rikitar da ni yake yi. Kullun al'amarinka ƙara rikitar da ni yake yi. Yanzu abin da kai akan wannan Why American ɗin, na rantse da girman Allah, ni dai a tunanina ban taɓa tunanin cewa Why American zai gargaɗo ya dawo cikin Kano, har ya dawo gaban mahaifiyarsa ba, har ya dawo gurin 'yan uwansa ba, har ma a yi abin da aka yi masa kamar ma ba a yi ba. Wato Zul, wannan ɓangaren sai in ce maka wallahi kafi wasu malaman tunani da hankali da hangen nisa. Wato kai da cikin hikima da hankali kake ganar da mutane. Wallahi yanzu na tabbatar da cewa waɗanda kake musuluntarwa, wallahi hikima ce da kuma tunani da kuma dogon nazari kai da kuma hikima yasa kake jawo da mutane kake musuluntar da su. Yanzu wannan bawan Allah fa, Wai American ɗin nan, duk wanda yake arewacin Najeriya ya san dai a yanzu shine na ɗaya. Na ɗaya a ɓangaren dai wanda za a kira su tantagaren 'yan iska, wato ɓata gari, waɗanda suke ɓata 'yan mata, waɗanda suka kwashe kayansu a gaban iyayensu suka tafi wata uwa duniya. Yau idan so kike ki yi kuɗi ko kuma ki yi trending ko kuma a miki kawali a haɗa ki da wasu, to ki je live ɗin White America. Wallahi yanzu za ki je kina bin shi ke da gakin kuɗin ce. Duk duniya babu wanda bai ga irin ɗan uwansa da suka haɗu sama da mutum biyar ko 10 suka masa dukan sakwara a gaban iyayensa, a gaban matarsa, a gaban 'ya'yansa. A daidai lokacin da ba duka ya kamata su yi mai ba, zaunar da shi ya kamata su yi, su masa huɗu ba, kuma ce su masa wa'azi, su masa na ɗaya, idan ya ƙi su masa na biyu. Wallahi da hankali kai, in ma wani abin ne ba shi da su tattara, in na kuɗi ne, in na wani taimako ne, su yi masa dan dai kare ya masa abin da ya musu. Amma sai aka nuna ƙarfi da kishi, aka nuna ƙarfi da izza. Mu gidanmu gida ba gidan manya ne, a'a, mu iyayenmu sun ba mu tarbiyya. Aka haɗu sama da mutum 20 suka masa dukan sakwara a gaban matarsa, a gaban 'ya'yansa.
Wai American da ya tashi ya tattare kayansa, sai ya ce ai abin da nake yi a Kano ban ma yi ba a can, a live nake yi a Kano, ba na haɗa 'yan mata, sai dai in yi live. Amma da ya koma Lagos, ina ganin wai American har fim ɗin batsa yayi, har fim ɗin batsa yayi, wato har marke ya buga a live ɗinsa, ni na gani. Amma cikin ikon Allah duk duniya tana kallo. Ni abin da ya ban mamaki, lokacin da suka yi wannan dukan fa, sai da aka samu manya-manyan malamai a Kano suka gayyaci 'yan uwan nan nasu. 'Yan uwan fa, maimakon a je a kira wai America din a zaunar da shi da shi da 'yan uwan da iyayen da mamar, a yi masa gargaɗi sosai, sai da aka gayyaci dangin da suka samu wai American suka masa dukan sakwara, sannan aka zo aka ba su award. Dukkan mu muna cewa wallahi ya burge, an burge, an burge, an yi abu mai kyau. Haka ake so duk wani ɗan iska a dinga yi masa a cikin gidansu. Wato wai American da ya fitsare kafarsa da ya tsallaka ya tafi Lagos, na rantse da Allah dukkan mu sai da muka yi da na sanin dukansa. Dukkan me da muka ce da mun sani ma da ma an sani ma ba da kesa ba, saboda sai da ya fitsarar da kansa ya nuna ba shi da mata, ba shi da 'ya'ya, ba shi da dangi, ba abin da baya yi a live. Amma cikin ikon Allah da ya haɗu da Abu Shu'aib, wato Zol kenan, a hankali a hankali, ban taɓa tunanin cewa Zol zaka saita wannan bawan Allah har ya je Kano gaban ma'aifiyarsa, har ya je gaban yayansa. Ubangiji Allah baka lafiya. Wannan yayan nasa na gaya ma wanda ya yi masa dukan sakwaran nan, har ya je gabansa, har ya dinga nuno mana shi yana cewa gashi nan bai da lafiya. Dan Allah dan annabi mutane a kiyaye. Wallahi wani lokaci duka ko kuma hantara ko kuma kyara wallahi ba ta gyara mutum. Wallahi wani lokaci nasiha da kuma a ga mutum me yake damunsa. Wasu mutanen wallahi wani rashin sana'a ne, wani kuma talauci ne, wani kuma dai wata fureja ce ta duniya. Ganin yadda aka yi banza da shi sai ya je ya shiga abin da ku da kanku za ku ce dama ba dan uwanmu ba ne, dama ba dan uwanmu ba ne, dama bai tashi a cikinmu ba. Wallahi wani lokaci da za a zaunar da shi a fahimce shi a ji bukatunsa, na rantse da Allah in ma aka mai nasiha din kuma sannan a ji bukatunsa, yau da an yi mai da ina ganin duk duniyar arewa babu wanda ba wanda ma zai san da cewa akwai wani a America. Amma cikin ikon Allah da ya haɗu da Abu Sa'ib, wato shugaban masu musuluntar da Kiristoci na arewacin Najeriya, na duniya gabaki ɗaya, a cikin hikima kuma ba tare da yana Najeriya ba, ba tare da ya je ya samu wai American a Lagos ba, a hankali a hankali a hankali sai da ya sa wai American ya zo ya nemi yafiyar ma'aifiyarsa, ya nemi yafiyar yan uwansa, ya nemi yafiyar danginsa, kuma bi iznillah muna sa ran wai American ya daina kenan. To Ubangiji Allah ya ƙara maka basira da hangen nisa da kuma ƙoƙari da kake yi. Wallahi kafi mana dubunnan malamai, dubunnan malamai a arewacin Najeriya kafi mana. Kuma gashi kai ba malami ba ne a faɗarka. Eh, kawai kai dai kana yi dan Allah ya to ko Allah ya sa maka wata baiwa da wata hikima wanda duk wanda kai defense da shi, to in Allah da sai ka karkato da shi. Allah ya ƙara ma lafiya, Abu Shu'aib. Kai kuma wai American, Ubangiji Allah shiryar da kai da kai da ƴan uwanka, Allah ya fi muku, Allah ya ƙara mama lafiya da kuma yayanka, Allah ta shi kafaɗansa. Kuma sharing din wannan.
Amma na kafin mu shiga bayanin gadan-gadan, ku danne ku danna mana subscribe.